أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة المتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yau muna zama na 69 a cikin Rimahu, insha Allah za mu ci gaba a yanzu. Muna fasali na 15. Fi ilami anal murida iza tasaddara al-mashayikhati, shi muridi idan ya yarda wa kansa ya sauka ya ce shi ma ya zamo shehi, wa arada an yakuna lahu muridan, yana nufin ya samu muridai da za su zamo a ƙarƙashinsa ƙabla humudi bashariyatihi, kafin bashariyarsa wato ta narke, a narkar da ita, a kashe ta, ta zamo ta samu yadda ake buƙata. Humudul bashariya shine duk abubuwanka na ɗan adam ka kashe kanka, bi ma'ana ka kashe kanka ka rayu, ma'ana ka kashe kanka ka rayu shine humudul bashariya. Bi ma'ana kowane abu ka yi wa kanka sallan gawa, kar ka zamo Abdul duniya, ka zamo Abdullahi, ba Abdul duniya ba. Duk wani abin da ake nema ya zamo ka kashe kanka, ba ruwanka da kwaɗayin duniya, ba ruwanka da kwaɗayin lahira, a kwaɗayinka Allah. Shine humudul bashariya. Idan ka sami wannan, wafi ɗamihi ala yadi shehi, an yaye shi kuma a nan shehin ya yarda ya ce je ka, kai ma ka je ka zamo wani, kai ma ka je a yi amfani da kai yawa. To in wannan ya faru, to mutum ya samu. Amma in ba haka ba, fa innahu mahjubun. Shi kansa shehin, in shi wanda yake kiran kansa shehin, to ya zama mahajubi ne. Muhibbul liriyasati, yana neman shugabanci ne kawai. Muhibbun liriyasati, yana neman shugabanci ne. La yaji'u min shay'un, babu wani abin da zai zo masa na haske ta wajen amdadunsa, ba abin da zai samu. Za a gan shi dai gashi nan yana nan. To kaga ashe shi kansa abin da ake buƙata, dole wannan kujerar tana da wahala. Azizun, tana da ƙarfi, tana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Ka sami shehin da aka gama mar ya yanke duniya, ya zama ba wani abin nema a gurinsa, Allah shi ne manufansa. Kaga bai zamo Abdul duniya ba wala Abdul akhirati, bal huwa Abdullahi. Komi an to wannan humudul bashariya kenan. Eh, an kawar da bashariya, an nema ka zamo Abdullahi. Allah kai mana haka. Faqulu, sai malami ya ce, wa billahi ta'ala tawfiq, gamdakatar ta tabbata ga Allah, wal hadi min manihi ila sawai dariqi. Ubangiji shine mai shiryarwa bi manihi da kyautarsa ila sawa'i dariqi, hanya mafi dacewa. Qala fi buguyatis saliki, ya faɗa cikin littafin nan Buguyatis Salik. Amma intifa'u kasiran, ka amfana wajen shehi, amfanin ya zamo yana da yawa, fala ya kunu, ba zai kasance ba, illa man warisal kamilu, sai wanda ya gaji waliyi kamili. Saboda kowanne wirasa ne, shi gidan wulaya wirasa ne. Wirasan nan kuma ba dole ba ne shehin da yake wani gari sai ka gaje shi. Eh, ba sai shehun garinku ba. Ha'a, ina. Ba sai shehin garinku ba. Wirasa kamili yadda yake gudana, ai shehin mu Shehu Ibrahim Saddadu gausiyarsa a Kano ya samu lokacin da ya je aikin ido, kuma ya ce mun akwai wani wali a ƙauye yake, ba cikin gari ba, ba cikin gari ba, amma bai gaya mun garin ba. Ya ce daga nan ya ranar da zai rasu, ranar ya hau kan kujeran gausiyarsa na shehi lokacin da aka bari aikin idan nan, kaga ba a garinsu ba, ya tashi jinya na kwanaki, aka jona shi, Allah ya haɗa su, ya zamo ga shi shehin a garin, watakila an san shi, watakila ma ba a san shi ba. Shi kuma Shehu Ibrahim Sadidu ya zo ya gaji kujeransa na gausiya. Ya ce mun Shehu ma Sani Kafanga yana daga cikin wanda Allah ya fara nuna mara abu. Sai Sidi Fari, sarkin sharifan Kano, sai ta so ya zo wajen shehi, ya gaida shehi, ya ce mun ga abin da Allah ya yi jiya. Eh, abin da Sidi Fari ya faɗa masu kenan, mun ga abin da Allah ya yi jiya. Ya ce ai duk abu ɗaya ne, ai duk kyakkyawan zato ne. Sai ya ce sai ya yi magana, ya magana, ya ce yana neman shehi ya masa addu'a. Ya yi masa addu'a, ya tafi. Sai ga Shoma Sani Kafanga, shi ma ya zo da shi da sai di Faru da ƙaninsa yanzu halifa na yanzu. Sai ce mun ga abin da Allah ya yi jiya da daddare. Ya ce ai haka ne, ta haska dogon magana. Ya ce to daga nan sai Shehu Malam Ibrahim Saddidu sai tura zuwa a nemo mota a koma da shi. Da ya zo nake mar magana, ya ce ai addu'an mutanen Kano sai ya riƙe shi, sai dai ya mutu a garin.
Za su iya riƙe.
Eh, za su riƙe shi.
Saboda su duk wali wali in ya zo da wani abu za su roƙi Allah sai dai ya mutu a garin. Eh, saboda haka shi ne Shehu Put ya fito ya ce zai zo gidan Ubawaru ya ɗan huta. Daga nan ya ce a zaga da shi, ya fito da shi a garin. Haka wulaya take. Shi ne wulaya ruwa ne, ruwan kogi ne, shi yawo yake, ko ya biyo ka ko ka bi shi. Amma illa manikta rafa garfatan, yana ka zo ibon farko kana sha sai ya zamo ga wani a wani gari, amma kai ne kuma ka zamo na'ibinsa. Ba dole ba ne waliyi sai a garin da yake ake cin gadarsa, ba haka ba ne. Shoman Tijjani Zangon Bare-Bari, shehi yana daga cikin warisinsa, Shehu Ibrahim Saddidu, kuma shi ma na san dalilai da abubuwa. To wulaya haka take yawo, wani a bashi ɓangaren ilimi, wani a bashi ɓangaren wulaya, wani a bashi ɓangaren haka, wani kuma haɗa mar gaba ɗaya a ce shi ne gaba ɗaya. To haka wulaya take tafiya. Shi yasa an ba haka ba, ya aka yi Shehu Ibrahim ya zamo shi baki, Shehu Tijjani fari ya zamo halifansa? Haka abubuwan suke. Shi yawo yake. Allazi rasakha ilmuhu, wanda iliminsa ya zamo tabbacece a wulaya, ba na rasakha ilmuhu, iliminsa duk abin da yake ya sami amdadu daga nan, waƙawa aƙaluhu, hankalinsa kuma yana da ƙarfi, domin ana amfani ko mai mulki da kake gani, wanda yake mulki sai an tara masa hankalin mutanen garin. Eh, ƙwarai, duk hankalin mutanen garin. Shi yasa dole sai ko yau Allah ya baka mulki sai an tara ma hankalin ƙasar. Eh, in kai shugaba ne, duk wani abu sai ka ji saƙon ruhi yana faɗa maka ya yi daidai da kaza, a bai daidai kaza ba, a yanke hukuncin kawai saboda a koya musu hankali shine. Amma sai ya tara ma hankalin ƙasan tukuna baka, kuma daga tsarin Allah, ba wai tsarin mutum ba. Wannan dole haka abin yake tafiya. Wata ɗaharat nafsahu, kun zuciyarsa kuma ta tsarkaka wajen Allah kenan. Wa saddaqat firasatahu, kuma firasarsa ta zamo gaskiya. Wata rajaha ra'ayihu, ra'ayinsa ya zamo marjuhi. Wa sallamat fidanatuhu, kuma yayansa ya zamo ya miƙe wuya. Wamtaha hawahu, ya shafe son zuciyarsa. Wan sharaha sadarhu, zuciya ƙirjinsa ya buɗu bi anwaril ma'arifi, da hasken ma'arifa, wa nafahatul asrari, da busan sirrori. Ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, wanda sauran tafiyan ba a sani ba. Ga ka kuna nan mutane ne iri biyu, amma sirrin da ya sani a wajen Allah kai baka san shi. Wannan shine ake samun sa wanda zai ba da cikakken sirri nafi. Wannan in mutum ya samu wulaya irin wannan, to zai ba da cikakken sirri nafi. Za a samu. Allah kai mana. Wa akhadha an shehi warisin, Ya karɓi ɗariƙan daga shehi warisi bi hadhihi sifati, da wannan siffan. Wanda yake da wannan siffan ya karɓa ɗariƙa wajen mai wannan siffan. To kaga transaction ne kawai min ila za a dawo maka da shi wajenka. Wa zana lahu, ai kai masa izini fi intisabi lil hidayatul halqi, aka masa izini yadda zai tsaya wajen shiryar da halittan Allah bi takhalisi anfusihim min ilaliha, a tseratar da mutane min ilaliha, nafsu, a gaya masa me lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. To ka gaya mutane menene laifin nafsu, ka gaya mata, ka gaya wa mutane wanda suke tare da kai, ka gaya masu laifin nafsu, ka gaya masu fu'adu me laifinta, ka gaya musu me laifin ruhu, ka gaya ma mutane. Duk in ka tattara ka gaya musu ga menene hubbu riyasatu ashadul aiba, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wayannan tahlilat din da zaka yi, to yana nunawa ka fara gane me ake nufi. Eh, ka fara gane me ake nufi. Amma haɗaka kawai duk abin da ya samu kawai ka kwaba daidai ke da wani mahajubi sosai. Eh, tunda ba abin da mutum yake kiyayewa, ba abin da yake sa a kiyaye. Kai za ka koya musu gulma, kai za ka koya musu tsegumi, kai za ka koya musu gaba, kai za ka to me kai? Kai da baka gyara kanka ba, wa za ka gyara? Eh, baka gyara kanka ba, to wa za ka gyara? Shi kuma sirrin nan baya zama sai an fitar da wani, sai an fitar da hikidu, sai an fitar da hasadu, sai an fitar da bugudu, sai an fitar da duk wayannan abubuwan, sai an fitar da shi wani haske yake dawowa ya tsaya gurin. To sai ya zamo kana cike da wayannan karnakan, kana cike da su, hasada, riya, bugudu, annamimanci, kiburu, ujubu, hubbu ri'asati, kaza kaza, duk aikinka ne wannan. Me za ka gyara? Wanda humudul bashariya, wayannan ɗabi'un mutattu su ne ainihin za ka kashe, sai haske mai a wannan kujeran. Ka fita daga hali na insaniya, ka ɗauki hali na mala'ika. Wannan shi ake kira sufanci. Wannan shine dalilin da wali yake da ƙarfi kenan irin na mala'ika. Dalilin da ake tawassuli da wali kenan, saboda ya kore ru'unatun nafsi. To ƙarfinsa ya zo jikinsa, to duk wani abu zai buge ko menene. Wannan shine asalin abin da ake nufi da kawar da wancan kujerun. To in aka samu haka, wahazi wannan hiya warasatul haqiqati, ita ake kira wirasa na haƙiƙa, ba majaziya ba. Wirasa na majaziya za ka iya gadon babanka, in babanka wali ne, amma ka gaji gida, ka gaji sutura, ka gaji kuɗi, Ka gaji sauransu, amma wancan baya yiwa, baya yiwa. Shi sai ka yi aiki irin na baban. In baka yi ba, baya yiwa. Shi yasa Shehu Abdullahi lokacin da Shehu Ibrahim na maimaita wannan kalmar, na yi magana ma a Makka. Shehu Abdullahi lokacin ana cikin ƙabdu, ya duba ya ga Shehu Ibrahim yana cikin damuwa, sai fita. Ana ta neman sa ba a same shi ba, bai tashi dawowa ba sai da rokoki cike da kaya na abinci 12. Yana zuwa ya zo ya tsaya da rokokin nan gabaki ɗaya ya shiga gidan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce masa, ai ga abin da zo da shi. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa babu laifi. Sai ya fito ya tsaya. Shehu Ibrahim sai da ya raba duk abin da aka zo da shi ɗin nan, rokoki 12 ɗin nan ba a shiga da shi gida ba.
Wannan shi ne damuwa.
Eh, ya ce abin da ka zo da shi, ya ce to Abdullahi zauna. Ya ce ka gani? Ya ce to babana mai kuɗi ne. Amma cikin mu ‘ya'yansa mu 18 ban taɓa neman kubansa ba, sai dai ni in da neman albarkar na son gaje shi. Ya ce kuma ka tambayi duk ‘yan uwana, duk ka tambaye su, ba na karɓan kuɗi a wajen mahaifina, ni nake yi. To wannan kujerar da kake ganinta, kar ka yi zaton ana gado na, ba a gado na haka, sai dai a gaji wannan kujerar da irin aiki na. Amma ka bari ka koma, shine dalilin wannan baitin da yake cewa wash munayya waqihi wa tunilihi rashadan fala akhan lizaharifi, kar a zamo Allah ka tsayar da ɗana waƙi bunayya ko haka ne, ka wanzar da ɗana wato nilihi rashadan, ka dawo da shi ya koma hanyar rushudu, bi ma'ana sufanci. Fala akhan lizakhairi, kar ya zamo abokin duniya, ma'ana duniya ne zai nema, ba da wannan ake nema ba, ga abin da muke so, ya dawo ya zauna ya bi. To haka ma'arifa take, ma'arifa haka take tafiya. In ana son a amfana to da haka ne, amma in saɓani ne za ka yi, ba wanda ya hana, za ka yi abinka, amma kuma baka isa ka samu ƙarfi ka koma yau ka dawo ka wannan kai kana tsalle-tsallenka, wanda ya fi ka tafiya a kai shine warisi. Wanda ya fi ka tafiya a kai shine warisi akan abu. Allah ya taimake mu. Sun maƙala, sannan ya ce, wa ma mallan ya bulugu hazil manzilati, duk wanda bai kai wannan matsayin ba, min warasatin, daga magada, walam ya takhallas min tabi'ati, bai samu takhallus bi daga abubuwan bi ba na wajen kansa, fashtigaluhu bi silahi nafsi aula, ya shagala ya nemi gyaran zuciyarsa shi fi cancanta, kar ya zamo, kar ya yarda ya ce yana matsayin shehi ne. Ya tsaya yi wannan aikin bai marfoti ba. Wa salama ya fi kuɓuta min fasadin riyasati, da neman shugabanci ya bata shi. Kar neman shugabanci ya bata shi. Abu uku, ai dama ya faɗa a baya. Abu uku A cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo ƙaryan wulaya, ƙaryan shehanta, ba da ɗariƙa ba da izini ba, wannan yana sa su ulhatmati. Eh, mutum ya ma ƙaryan shi waliyi ne, sannan ƙaryan shi shehi ne, sannan ba da ɗariƙa ba tare da izini ba, wannan yana sa su'ul khatamati. Amin wa jarana. Kaga ai in mutum yana da hankali, komin daɗin duniya lahira tafi. Kaga gara ka sauka a cikin wannan ɗin ka dawo assalamu ilal insani min fasadi ri'asati. Eh, to sai ka bar wannan ka dawo kai ta ƙoƙarin gyaran zuciyanka, domin ka sani kai mai hasada ne, ka sani kai mai girman kai ne, ka sani kai mai ujubu ne, ka sani kai mai kaza ne, ka sani. Almar'u faqiha nafsahu, mutum ya fi kowa sanin kansa. In ka ce shi mutumin kirki ne, shi mutum in dan iska ne ya sani, baya wani buƙata, duk abin da ka gaya masa ya sani, shi ya fi kowa sanin kansa. To kaga aula shine mutum ya kiyaye kansa. Allah ka taimake mu, Allah kiyaye mu. Li'annahu, domin shi bima baqiya fihi min al-ilali la yakhlu an sharrihi, domin shi mutumin abin da ya saura a kansa na illoli bai wofanta ga barin sharrinsa ba, sai ya kauce. Wa bi sharri, da wannan sharrin ne ta tara kama zulumu, duhu yake ƙaruwa da wannan sharrin da yake. Wannan sharrin da kake gani ba komai ba ne, to ta tara kama zulumu, duhu yake ƙaruwa akan mutum, duhu ya ƙaru akan mutum. Fata gayyaba la hukumu, sai hukunci ta ɓuya wan fi'alan biha, da aikinta. Falmu'taridu lil hidayati ghairihi, duk wanda yake itiradi li hidayati ghairihi, dan shiryar da waninsa, al hidayatu lil musharu ilaiha bi ghairi ilmi, to shiryarwa wanda yake nuni ne ba tare da ilimi ba, qabla an tahsula lahu haqiqatul warasati, kafin wannan haƙiƙa na wirasa, fa huwa lima indahu min sharri, yana da abin da yake tare da shi daga sharrinsa, wal jahali, da jahilci, sai zama halikun ya halaka, balun ya bata, mudillun mai batarwa. Walaqad hasan alqailu haisu qala, mai fada ya fada lokacin da ya ce shi ma'arifa tana tafiya ne, ko in ce gyaran nafsu, cire ta daga ru'unat, tana tafiya ne da lokacin da aka ganka kana ƙoƙari wajen gyaran illan, to wuf sai a kama ka, sai a kama, sai ka tafi, ka tafi, ka tafi tukunna. Allah jikan shehim ya ce lokacin da ya yi wani roƙon Allah aka karɓi addu'ar, ya ce addu'an ya yi addu'an a gaban mazala ne, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, da ya yi ya ɗaga hannu ya shafa a fuskansa sai gagara, sai da ya matso da fuskar ya yi haka tukuna ya shafa. Ashe a lokacin Allah ya karɓi addu'an da yi. Ya ce yana zaune wata rana cikin dare, sai ga Wani abin da na abokara, ya ce ana lodin jirgin ƙasa ne da ita. In aka kawo jirgin ƙasa, to in da ya lodi kamar lokacin da ake jan kura na lodi, to ita kuma na jirgin ƙasa ne da ita ake lodi. Sai aka sa shi akan jirgin ƙasan, akan abokaran, sai aka turo shi ya bi kan hanyar jirgin ƙasan a guje. Yana tafiya sai ga wata ƙofa lahu masar'ani, ƙofan irin wanda ake buɗe ta guda biyu ɗin nan, sai aka buɗe ƙofan. Yana shiga sai abokaran sai ta tsaya. Yana sauka sai ga Shehu Ibrahim yana zaune. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa, Malam Ibrahim Musaddadu, sai ce labaikum. Sai ya ce to, ka yi godiya, Allah ya amsa maka dukkan addu'anka. Sai ya zauna a gaban Shehu Ibrahim. Ya ce Allah ya amsa maka duk addu'anka. Sai fashe da kuka. Sai ce, ya za ka roƙi abu a amsa maka an baka kuma ka zo ka yi kuka? Sai ya ce akwai wani hadimi a gefen shehi. Sai ya ce ɗauke shi a sashi a ɗakin nan ya daina kukan. Sai aka sashi a ɗaki. Ya ce bai gane abin da ake nufi ba sai da ya shekara 17.
Wannan jinyar.
Wannan 20.
Wannan jinyar da yake.
Wannan jinyar da yake na rashin lafiya, sai aka jona shi kaf gabaki ɗaya, komai sai aka shiga sai da ya ɗauka.
Ya gashi shekara 22 da kwana 7 da kwana 5.
Wannan shi ne.
Allahu
Wani lokacin baya yiwuwa ka gane me ake nufi sai bayan tafiya tukuna ka gane me ake nufi.
Allahu akbar.
Sai a wannan lokacin yake ga wance, wallahi sai a wannan lokacin ya fahimci me yake nufi, me ake nufi. Dama ashe abin da aka sashi shi ce wannan rashin lafiyar ne.
Shekara 27.
Wallahi. To haka abubuwan suke tafiya. Sai ka yanda ka za a jona ka a gyara ka in ana nufin aikin da kai, amma ba za gane ba.
Kula.
Sai a ɓoye maka, sai ka tafi sai tsawon lokaci duk wani maganin duniya ya sha. Haka abubuwan suke.
Na so ya mutu.
To haka dukkan kumalun rijal da kowa da irin nasa, ba kowa iri ɗaya ba ne. Kowa da irin yadda aka jona shi da yadda ake son ya aikinsa kuma. Allah ya amfanar da mu da su. Ya man ya bussu da gairi ta'alimihi halali nafsika kana za ta'alimu. Ya man ya bussu da gairi ta'alimihi, wanda yake bayarwa ligairi ta'alimihi ba tare da ilimin hala halali nafsika bayu ga kanka ba, kana za ta'alimu, wannan ya zamo shine neman ilimin ka sani. La tana an khulqin wa tati mislahu arun alayka iza fa'alta azimu. La tanha an khulqin, kar ka dinga hana kar ayi kaza, kar ayi kaza, wa tati mislahu, kai kuma ka zo kana aikatawa. Ka faɗa Annabi Musa a waje, Fir'auna cikin gida.
Subhanallah.
Ko Annabi Musa a waje a gaban mutane, Fir'auna a gurin da ba mutane? Bai yi ba. Duk abin da za ka faɗa ya zama ɗaya ne, ɗaya ne. Me kake nufi wa al'umma? Abu ɗaya ne kawai. Shi ne, amma maganarka ta safiya daban, ta yamma daban, kuma Allah ake nufi? Ba haka ba ne.
Ba haka abin yake ba. Arun alaika, abin tsaraici ne gare ka, idza fa'alta azimu, kuma in ka aikata haka wannan tsaraicin azimun yana da girma. Fabda bi nafsika, ka fara da kanka, fanha, ka hane ta an gayyiha da zalincin da take yi, zulmun nafsika wa zulmu gairaka, kar ka zalunci kanka, kar ka zalunci waninka, gayyu kenan. Faiza nahat anhu fa anta hakimu, idan ka nisanci ba ka zalunci kanka ba, ba ka zalunci wani ba, fa anta hakimu, to ka fahimci abin da ake nufi, ka zamo hakimi cikin abin da ake nufi ka zauna. Fa hunaka yasma'u man taqulu, to daga nan ne yasma ma taqulu, yusma ma taqulu, za a ji abin da kake faɗa, wa yuqtada, za a yi koyi bil qawli minka, za a yi koyi da magananka. Wayan fa ta'limu, wayan fa ta'limu, kuma a lokacin ne iliminka zai ba da amfani. Ka faɗa ka cika, ba ka faɗa ka saba ba. To wannan shine ta'aliminka zai ba da ma'ana, za a yarda cewa eh kana kan zirin hanyar gaskiya. Amma in ya zamo khilafu, Allah yake yi. Wa kaifa turidu an tada hakiman, ta yaya kake so a kira ka mai hikima, wa anta likulli ma tahawa rukubu, duk abin da yake na son zuciya kana kai. Ta yaya za a kira ka hakimu bayan son zuciyarka shine dokinka, abin da ya yi maka shi kake kai, shi za ka hau, ta yaya za a iya zama haka? Wata abas da'iman zaharar libatanin, wasanka kawai kake yi, zahirinka da baɗininka, wata sibu zunuba wala ya tubu, kuma kana ta tattare zunubinka ba tuba. He, tara zunubi kake ba tuba. Allah ke yi. Wa man ta'arada li hidayati ghairihi, duk wanda ya bijirantar ya ce zai shiryar da waninsa bi gairi ma'rifatin, ba tare da sanin Allah ba, fa huwa ha'inun, sunansa ha'ini. Eh, kace bari ka gyara, bari ka sa wani akan shirya, kai baka shirya ba, kana son ka sa wani shirya, to haini haini ne kai. Dan an kai nasarar na farko, na biyun baka sani ba. Hmm? Wa man dabba gairuhu bi gairi ilimin, duk wanda ya ce zai yi magani wa wani marar lafiya ba tare da ilimin rashin lafiyan ba, ko huwa daminu, in ya kashe shi zai biya. Ko ba haka ba ne? Ka kamo mutane ne ka danna musu allura, kawai a zuwa ce maka wani irin magani, ce ya gana ne yayi. Iz bima indahu min aljahali, saboda abin da ya zo da shi na daga jahilci, rubbama akhrajal adwiyati, zai yi ya fito da wannan maganin an mawdu'atiha, daga gurin da take, wa adala an maqadiriha, amma ya canza daga yadda ta fito, fasaqal maridu ila halakati, sai jefa marar lafiyan zuwa ga halaka, wa ajiluhu bil maniyati, sai mutu. Ka zo yin magani ka shaƙe mutum, ka dinga dukansa, za ka cire masa aljani, ka kashe shi, an ce ya za ka yi? Ai mutuwa ta kama ka dole, daminu laka, Allah ya kiyaye. Wa qala balul arifina, wasu suka ce fi qauli ta'ala, wannan dai akan tarbiyyar dan adam, baka da tarbiyyar ne. Yayiduhum wa yamanihum, kana musu tattali, Kana yin guri a kansu, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, sai zan kuma ba abin da shaidan yake wa mutane madadi illa gururan, sai yaudara kawai. Kaga mutum ya zama kamar siffar shaidan ne kawai. Eh, yaɗu wai manihum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Wa min al-gururi, yana daga cikin rudi, qawluhu lil muridi, ka ce wa muridinka innaka qad balagta muntahal maqamati, ka ce a ai akwai malaman fasara ko na ruya wannan suka zo sai ce wa mutum ai ka kai matsayi kaza ma yanzu ka kai kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Irin wannan duk bala'o'i ne, Allah ya kiyaye. Innaka qad balagta muntahal maqamati, ai yanzu ka hau matsayin mukamai masu girma. Wa akhiru darajati, da ƙarshen daraja, faskun an mujahadatika wa riyadatika, ka natsu kawai, ba sai kai wani shiga halwa ko kayi wani abu a kabari. Wal muradu ko wajalis fi majalisi shuyukhi, ka zauna a matsayin wai menene wannan dail makarima la ta ko dail makarima la tarhalli buguyatiha fa innaka anta daimul kasi. Eh, dail makarima la tarhal bi buguyatiha, fa innaka anta daimul kasi. Kamar mutum ne baka yi aiki ba ka ce a ba sai ka nemi kuɗi ba, amma ka ciyar, ka tufatar, ka ciyar kawai, kai ta ciyarwa, to da me? To haka ne, ba ka yi aikin ba, amma an ce an zuga ka, an ce ka zamo ka kai, to ka kai da me? Shi kuma ba tsaban wuridi ne, shi wuridi waɗansu fage ne yake sa mutum, amma ba tsaban wuridi ne yake ba da duk abin da ake nufi ba. Wallahi tsare kai ne, tsare kai ne. Kaga ka kalli wani abun da kake ganin ba komai ba ne, ka tsaya ka kiyaye shi. Kaga ƙaryan nan, iyakum wal kazibi fa innal kaziba yahdi ila nari wa inna nara yahdi ila al fujuri. Haka ne? Iyakum wal kaziba fa innal kaziba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila nari wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al kaziba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Kaga wannan, ka kiyaye ƙarya, ƙarya ka tsaya ka kiyaye duk yinka ba za ka yi ƙarya ba. Wannan shine ke ba da wannan, ba yawan wuridi ba, ba yawan wuridi ba ne. In dai ba ka da kunyan ka yi ƙarya haka, duk abin ba abin da ba za ka yi ma, za ka yi wa Allah ƙarya, ka yi wa manzo Allah ƙarya, ka yi kowa ma ƙarya. Kaga alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljannata fa inna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Kaga wannan mizani as-sidiqun nan shine ma'awana, shine kilif wanda da shine ake riskan komi a ma'arifa, da sidiku ne. To kaga sidikun nan shine zai baka ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was siddiqina. Kaga annubuwa was siddiqina, wato kujeran kilif ne.
Allah taimake mu. Idan ka watsar da ƙarya, ya zamo kuma ba ka son shugabanci, to a cikin tafiya ka samu abubuwa masu yawan gaske, wallahi ba za a san adadin da ka rusa ba. Ƙarya ba za ka yi shi ba, kuma shugabanci bai dame ka ba. Wayannan abubuwa, ai kaga can aya ce hubbur ri'asatu ashaddul aiba. Kaga tunda ashaddul aiba ne, kaga ashe abubuwa ne masu yawa a ƙarƙashinsa. A kiyaye, a kiyaye, Allah ya taimake mu. Eh, Allah ya kiyaye. Wajalis fi majalisi shuyukhi, ka zauna a majalisin shekhanai, wata kallami kalami, ka yi magana irin nasu, an ta'azamu minhu, ka ma fi su daraja. Ka ga magana banza. Eh, kaga an nada mutum kenan. Me ya kawo wannan? Ka ce hubur riyasati shine. To shine wannan gurin, duk gurin shine abin da suke cewa me ya halakar da mutane, ana wa abi wa ko ana na hannu abi wa jaddi. Shine shi Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adabi ko? Duk ya kawo su, an nuna maka yadda za ka zamo. Me shi Ibrahim yake fada? La taslusali ala al-ajbali wal ashjari fi tahmali. Al-ilmu wal gina wa hizbun qad atat wa harakat al-hafaz fihi narasat. Ko al-ilmu wal gina wa hizbun qad atat wa harakat al-hafaz fihi narasat. Al-jahlu والفقر وجدب قد أتت وحركة الرفع فيه نرست. سيتي لا تسكن السيل على الأجبال ولا على الأشجار في التهمال. Girman kai, kaga aljahadu fata ne, alfakaru fata ne, aljadabu fata ne, girman kai ne. Al'ilimu kisra ne, ko ginan wadatuwa kisra ne, hisbun yabanya kisra ne. Sai ce to ka duba wannan ya dawo, man tawaba lillahi rafa'ahu Allah, sai ya koma kajan. Kowane abu juya shi ake. Wannan sunansa mutumin banza. Ya za yi mutum banza ya zama mutumin kirki? Kai ne mutumin banza, kai ne mutumin kirki. Juya ka tahawilinka shine kawai aka mai da kai ka zama mutumin kirki. Shi yake nufi. Shine da ka duba dukkan jalala ita ce jamala. Jalala ita ce jamala, gurin da take ba kai ake canzawa, a kai ne kake canzuwa. Mutum mala'ika ne, rabinsa ɗan iska ne. In ka canza daga ɗan iska ka zamo mutumin kirki, shikenan ka zamo mala'ika. Saboda haka sai a same ka kana sallah, kana salati, kana istighfari, kana tasbihi, kana komai, kana siffan mala'iku kenan. Kana komawa wani gefe ka yi muyuli, walau ɗarfatan, ka zamo ɗan iska, shi kuma kana ba shi aikinsa mai gida. Haka abin yake. Allah ce mai kyau, Allah ce mai kyau. Yadurru hawlaka almuridun, shikenan muridai sai su kewaye ka, arada bizalika kana nufin wannan algururu, sunan shi yaudara. An yuqahu fi hubbil jahi, Ka aukar da wannan su bi ka ne saboda son alfarmawar riyasati da son shugabanci a kewaye ka. Fa ya halaku fiha, sai mutum ya halaka ciki, ka halaki haula matsarudina, kamar yadda wayannan jefaffun suka halaka fi zamani na haza, a cikin wannan zamani. Da har Allah ta'ala waje al'ardi minhum, Allah ka tsarkake bayan ƙasa da su, wa min amsalihim, da mai kama da su. Allah ka kiyaye mu. Za mu tsaya nan, shikenan, za mu ci gaba insha Allah. Amma sufancin yanzu ya fara magana akan sufancin, wannan shi ake kira sufanci. In kana da hankali, akwai wanda ka isa ka kawar akan wannan? Duk abin da aka faɗa gaskiya ne. To mutane sun yi nesa, sun ɗauki sufancin wani abu daban, wanda shi ne asalin manufa. Wannan shi ake nufi da sufanci, wannan shi ake nufi da sufanci. Eh, ka kawar da ƙarya, ka kawar da hubbur ri'asati, son shugabanci. Eh, ka kawar. Eh, in kai to da ka samu sauƙi cikin tafiya. Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana fatayi, Allah ya ƙara mana nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala di ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Salatan tabla la zala wal abad az-zamana wa kana madrubatan fi kulli adad bi adadi ma fi limika ya wahidin ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.